Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 47.
Wannan shine abin da ya sauƙaƙa shari'a. Duk tambayoyin da lauyan gwamnati ya mata akan alaƙarta da Mamsi da Ikhlas, zalla gaskiya magana take faɗa babu ɓoye-ɓoye. Iyaye da ‘'yan uwanta maza sun yi kuka kamar ba gobe. Doye da suka so su yi amfani da manyan lauyoyi wajen kuɓutar da ita, abin ya gagara. A dole suna ji suna gani za su bar shari'a ta yi aiki da gaskiya, wanda ko sun ƙi ko sun so, sun san abin da zai biyo baya ba zai taɓa yi wa zukatansu daɗi ba. Haka ce da na sani ƙeya. Sai a lokacin iyayenta suke matuƙar da na sanin yadda suka yi wa Sarere da tarbiyyarta. Ba ma ita kaɗai ba, har da sauran 'yan uwanta maza. Waɗanda tsarewa da kiyaye Ubangiji ce kaɗai ta sa tarbiyyar tasu ta saisaitu, ba don dagewa ko tsayuwar iyaye a kansu ba. Gashi yanzu ido rufe suke so su gyara akan kurakuransu, amma lokaci ya ƙure musu. Lokacin da tun da ya tafi ya tafi kenan, ba su da halin su dawo da hannun agogo baya. Allah dai ya tsare mu daga aikin da na sani. Bayan shekaru 3. To shi kenan ƙawata, sai an jima. Ki isa man da gaisuwa gurin angonki. A hankali Samira ta saki dariya a tausashe, jan abin da Rahama take cewa ta cikin wayar da suke. Haba dai, wani irin ango kuma ana zaune ƙalau? Mun fara tsufa a gidan miji fa, ko kin manta sati 2 da suka wuce muka yi walima cika shekara 3 da aure? Kin san Allah? Ni a gurina kullum kallon sababbin auren sati 2 nake muku. Kin san dalili? Kafin Samira ta amsa ta ci gaba da cewa kullum idan aka kawo miki ziyara, ba kunya ko kara, amarci kuke ci babu kama hannun yaro. A karo na biyu Samira ta sake kyalkyalewa da dariya jin magana da Aminiya ta take yi. Amma sanin gaskiya take faɗa yasa bata wani yunkurin kare kanta ba. Sai cewa ta yi cikin dariya, ke dai kika sani Rahama, ni dai yanzu sai an jima. Yi maza ki sallami bebi na da ke tsala kuka. Wa har yanzu ba a gama wankan ba ne? Wa ke kuka cikin su biyun? Waye kuwa idan ba Sajid ba? Ai shine sarki rigima, ke ma kin sani. Dan Sayid san ba shi da irin wannan fitina, ba shi da ƙananan rigingimu sam. Allah ya raya mana su ya musu albarka. Lokaci ne, zai daina a hankali. Yanzu dai bari in barki ki kula min da ‘ya'yana, sai na shigo gobe. Sai ka yi sallama tare da kashe wayar gaba ɗayansu. A ɓangaren Samira, jiki a sanye ta ajiye wayar ƙirar Samsung mai matsakaicin kuɗi a kan cinyarta. Sana'o'in turarurrukan wuta da humra da take yi, wanda da taimakon ummanta da mai gidanta da Rahama suka haɗa mata jari, sun matuƙar karɓarta. Ciniki take ba ɗan kaɗan ba, dan ma dai ba ta yarda ta riƙe maƙudan kuɗaɗe a hannunta, da sun fara yawa sosai take yake ce wani abu ta danƙa wa ummanta da mai gidanta. Sannan a hankali daga zaman shiru ta nutsa a duniyar tunani. Shekarunsu 3 da 'yan kwanaki kenan da yin aure, amma har zuwa yanzu Allah bai kawo rabo ba. A taƙaice ma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Rahama da ya kasance tazarar aurensu bai fi watanni 6 ba, har ta yi haihuwa ta biyu. Na farko ta haifi baby boy, yanzu gashi ta sake haihuwar 'ya'ya biyu duka maza. Bata taɓa sanin tana son yara ba sai bayan aurenta. Zuwa yanzu Allah kaɗai ya san iya asibitocin da likitocin da ta je ta gani game da matsalar rashin haihuwa. Duka dai abu ɗaya suke faɗa mata kamar haɗin baki. Sakamakon ɓare-ɓaren cikin da ta dinga yi a baya da kuma magunguna na hana ɗaukar ciki da ta dinga sha, mahaifarta ta yi raunin da ba lalle ne ta ɗauki ciki ba. Ta yi wankin cikin, an yi na mahaifa, magunguna iri-iri babu wanda bata sha ba. Har dai daga baya ta koma gefe ta zuba sarauta Allah idanu, ta ci gaba da addu'a. Tana tsananin son ta ga ta haifi yara ita ma. Gaba ɗaya hankalinta da roƙonta da fatanta ya ɗunguma ne kacokan kan Allah ya bata haihuwa ko ƙwara biyu ne. Tana kuma son ta sama a Isiya abokai, kamar yadda yake faɗa mata lokacin da tana amarya. Shi yasa idan ta kalle shi, ta kuma tuna har yanzu ta kasa zamowa cikamakin farin cikin shi, sai ta ji hankalinta ya ƙara da gunzuma. Ta kula sarai a yanzu bai cika son yi mata zancen 'ya'ya ba, saboda yadda ta damu da son haihuwar. Shi yasa yake ta ƙoƙarin tausarta da nuna mata hakan bai dame shi ba, amma ita ta san ya damu. Dan ma dai Allah ya dube ta ya haɗa ta da dangin miji da surukai na ƙwarai, waɗanda ba su cika tura kai cikin sha'anin rayuwar aurensu ba, ai da ta shiga uku. Nisan da ta cikin tunani ya sa bata ma ji lokacin da Isiya ya shigo gidan ba, sai da ta ji ana shafa dogon bayanta a hankali, ta yi firgigi ta zabura tana kallon shi, kafin ta saki ajiyar zuciya a hankali tana mai sakar mashi murmushi a tausashe. Habibi na, barka da dawowa. Afuwan, ban ji shigowarka ba. Da martanin murmushi a fuskarsa ya zauna a kusa da ita har cinyarsa na guga juna. Dama ta ya zaki ji shigowa ta, kina ta fama da tunani? Ba na hana ki waɗannan tunane-tunanen da san ba su da amfani ba? Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Na san duk akan damuwar rashin haihuwa ne.
Ni kuma ina yawan tunatar da ke, idan kika yi haƙuri kika bari Allah ya ikon shi, sai ki ga wata rana hakan ya zama labari. Ma'aurata nawa ne suke yin aure shekara fiye da 10 ko ma fi, amma ba su samu haihuwa ba? Kuma da suka sallama wa Allah, shiga sun zo sun haihu sanda ba su taɓa tsammani ba. Ni wallahi ko za mu ƙare rayuwarmu ba mu haihu ba, ba zan taɓa damuwa ba, saboda ke ɗin ki ishe ni. Ta yi murmushi a sanye tana jinjina kai. Haka ne mijina, ka yi haƙuri don Allah. Wasu lokutan nakan manta da haka, amma zan dinga tunawa da nasihohinka insha Allah. Ya murmushi, yauwa matata, haka nake son ji. Yanzu dai je ki ɗauko min abinci na. Idan na ci sai ki ɗauko mayafinki mu fita. Gwanda mu je can gida wajen Umma ki ƙara yinin naki a can. Na san za ki fi warwarewa. In ya so idan na taso daga kasuwa da daddare sai in biyo in ɗauke ki. Cike da ɗoki da jin daɗi ta rungume shi, sannan ta sumbace shi a leɓensa. Ta miƙe tsaye tana rausaya da rangaji kamar reshen bishiya a lokacin iska damuna. Shi kuma ya bi ta da kallon burgewa da matsanancin soyayyarta har ta shige kicin ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shirya mashi fried rice wadda ta ji nama da hanta. A gefe guda kuma ga sassanyen lemon abarba da kwakwa da ta haɗa da hannunta. Ko da ta zuba mishi abincin, ba ta bar shi a zaune shi kaɗai ba. Ciyar da shi ta fara yi sannu a hankali, tana ba shi lemon, har sai da ita da kanta ta gamsu ya ƙoshi. Alhamdulillah, suna cikin rufin asiri da buɗin rayuwa. Ba sa tare da wata matsala ta a zo a gani. Isiya mutum ne mai ƙoƙarin kawar da kai akan abubuwa da laifuka da za ta aikata a gare shi. Idan ma abin ɓacin rai ta yi mishi, yakan zauna da ita ne a natse ya faɗa mata cikin hikima da iya magana. A haka sai su fahimci juna ta kuma ba shi haƙuri. Ita ma kuma sai take ƙoƙarin yin koyi da shi a haka. Ta kau da kayan abincin, ta je ta zuro dogon hijabi akan kayan jikinta, ta ɗora da niƙab da safa. Kafin ta fito har ya karkashe kayan wuta ya kulle ko ina. Da haka ta rufe ɗakin ta bi bayansa, suka fita bayan sun rufe ƙofar ɓangaren su. Har sassan iyayen mijinta suka shiga ta yi musu sallama, sannan suka fita. Ta haye bayan mashin ɗin sai ja ta suka tafi gidan ummanta. Matashiya Manira Kamis Abubakar ce ta fito daga ɗakin ɗaukar karatu wanda ke jami'ar Taiba da ke Madina. Tafiya take a natse, cikin shiga ta mutunci da ta saje da yawancin 'yan matan da ke karakai ne a cikin makaranta. Abaya ce a jikinta ruwan ƙasa, ta yi rolin ɗin ɗan kwalin abayar mai ɗan faɗi, sai ta sa takalmi sneakers, shi ma ruwan ƙasa. Jakar goyo ce rataye a bayanta irin ta ɗalibai da ke ɗauke da littattafan karatu a ciki. Ta sa gilashin ido fari wanda ke taimaka mata wajen karatu. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ka gama ce wadda ta san nutsuwa da kuma kamun mutuncin kanta. Ƙaramin earpiece ne makale a kunnenta tana waya da ‘yar uwarta Nawara lokacin da take ƙoƙarin saduwa da wajen cin abinci domin ta ci abinci kafin ta wuce wajen karatunta na gaba. Lallausan murmushi take saki akai-akai tana sauraron yadda Nawara ke mata ƙorafin mai gidanta Alhaji Sunusi wai ya hana ta ta ci gaba da karatu, bayan kuma shi da kansa ya yarda da hakan kafin ta aure shi. A yanzu da gaske so take yi ta ci gaba da karatun, amma ya hana ta. Ya ce duk wasu bukatunta zai ɗauke mata su, kar ta damu. Amma shi gidansa babu zancen karatu balle aiki, gara ma ta yi haƙuri. A tausashe Manira take ba ta haƙuri da ƙara tausata da kalamai masu sanyaya rai. Tana nuna mata ai zaman aure shine gaba da karatun. Tunda dai ya hana ta haƙuri shi zai fi alkhairi. Dan bayan rasuwar Kamis, bayan irin gagarumin tashin hankali da iyalan suka shiga, sannan a hankali Ubangiji ya saka musu dangana. Nawara ta ci gaba da istibra'i har ta gama a sirrance ba tare da sanin jama'a da yawa ba. Abba Yusuf ya haɗa aurensu da wani abokin shi Alhaji Sunusi, bayan shi da kanshi ya nuna sha'awar aurenta tun lokacin rasuwar Kamis da aka kira 'ya'yansa su yi masa gaisuwa da nasiha. Ɗan kasuwa ne mai rufin asiri, yana da matar shi ɗaya da 'ya'yansa huɗu. Dan kafin auren ya jaddada Abba Yusuf lallai zai riƙe Nawara cikin amana da ƙauna, haɗi da soyayya. Kuma alhamdulillah yana iyaka ƙoƙarinsa. Shekaru kusan 2 da auren nasu, amma har yanzu yana tattalinta da kula da ita, kamar satin da ya wuce suka yi aure. Kowace mata gidanta daban, yana kuma iyaka bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya kwatanta adalci a tsakaninsu. Kuma ita Nawaran sai aka yi dace ta riƙe shi da iyalan shi hannu biyu. Dama babban burinta rayuwa ce ta gayu da fantamawa, kuma ya tsaya mata daidai gwargwado. Dan a yanzu haka zancen zai siya mata mota ake yi, toshiyar bakin hana ta karatu da ya. Ba a jima da yin auren Nawara ba, Manira ta gama makaranta. Cikin ikon Allah ta samu admission a jami'ar Taiba inda ta yi applying. Da farko ya Yusuf ya so ya hana ta, a cewarsa rayuwar gaba ɗaya tsoro take bashi. Gara ta yi aurenta kawai a wuce wurin. Amma da ta dage kuma ta nuna mishi ita san ba auren take so ba a yanzu.
Ita mazan ma gaba ɗaya tsoronsu take. Hankalin shi dai bai nutsu da tafiyar tata ba, sai dai ta mashi alƙawarin duk lokacin da ya ga damar aurar da ita ga duk wanda yake ganin ya dace da ita, in dai zai bata ta ƙarasa karatun Islamic law da take yi, to za ta amince ba ja in ja. Zancen da take wa Nawara kenan yanzu da ta zauna a wajen cin abincin da ta yi odan baƙin shayi da gurasa da zuma. Faɗa mata take yadda ajiya da daddare ya Yusuf ya kira ta, bayan sun gaisa yake tambayar ta. Kin tuna alƙawarin da kika mun lokacin da zaki taho makaranta, Manira? Wata ƙaƙƙarfar dariya Nawara ta tuntsire da ita daga can ɓangaren, kafin Manira ta ƙarasa bata labarin yadda suka ƙare da abban nasu, ta fara mata tsiya. Iye iye ƙanwata, ki ce kin kusa shigowa daga cikin mu ke ma ki sharɓi roman da muke sharɓa. Ina jinki, sai aka yi yaya? Shiru tai kamar ba za ta ci gaba da bata labarin ba. Amma tana irin jan kuɗin da ake tsakanin Saudiya da Najeriya ya sa muryarta a sanye ta ci gaba da faɗa mata yadda suka yi. Duk da wata irin faɗuwar gaba da ta same ni lokaci ɗaya, bai hana ni amsa da e ba Abba. Ya ce, masha Allah, yanzu dai zancen cika alkawarin ne ya taso. Akwai wani bawan Allah da ya min magana yana da sha'awar aurenki tun da daɗewa. Ina tunanin ma za ki gane shi. Wannan likita ne da ya miki aiki lokacin da mummunar ƙaddarar nan ta afka miki. Dama tun a wancan lokacin kafin a sallame ku ya neme ni da magana. Duk da cewar na yaba da hankalin shi da kuma jin irin kyakkyawar shaidar da ya samu a cikin asibitin na mutuntaka, sai ban bashi wata sahihiyar amsa ba, na dakatar da shi cikin hikima. Domin a lokacin babban buri na ki warke, ki samu nutsuwa, ki ci gaba da rayuwarki kamar babu abin da ya faru. Abin da ban sani ba, ashe tun a wancan lokacin ya ci gaba da bibiyar al'amarinki a ɓoye. Ni kuma bai ƙara tunkara ta da magana ba. Sai dai lokaci bayan lokaci yana aiko min da gaisuwa. Sanda mahaifinku ya rasu, ya zo har gida da abokai da iyayen shi sun yi mana gaisuwa. To Allah cikin ikonsa dai, sati 4 da suka wuce sai ya turo min da magabatan shi, yana sake roƙon dan Allah in bashi dama a karo na biyu. Shi dai har yanzu yana nan akan bakashi. To kafin dai in amsa musu, sai da na sa aka yi min sahihin bincike a kan shi da iyayensa. Kuma alhamdulillah ya sami kyakkyawar shaida ta kowane ɓangare. Da wannan dalili ya sa na sake kwashe sati guda ina istihara a kan lamarin. Kuma a kullum ƙara nutsuwa nake ji a zuciyata. Don haka na ba shi dama ya turo magabatansa. Wani ƙarin abin daɗin kuma shine, yanzu haka yana nan Madina. Ashe ya samu aiki da babban asibitinsu da kenan. Kuma ya tabbatar min idan kun yi aure, kin gama karatunki, za ki iya ci gaba da zama a nan tare da shi, har ma ki ci gaba da karatu idan kina da ra'ayi, duk zai yarje miki. Duk da mun gana da magabatansa, har ma na karɓi kuɗin na gani ina so. Na kafa musu sharaɗin idan har ya zo gare ki, kika ga biki aminta da shi ba, to babu takura, zan mayar musu da kuɗinsu. Me kika ce, Munira? Duk da ina da cikakken iko a kanku, Allah ya sani ba ni da niyyar yi muku auren dole. Dan kafin ta ajiye numfashin maganarta, Nawara ta katse ta da cewa Allah dai ya sa biki watsa Abba ƙasa a ida ba. Dan ina mai baki tabbacin ba za ki taɓa yin da na sani a zaɓinsa ba. Ni kan ina cikin alkhairi dumu-dumu. Ke ma kin san ba zan taɓa iya ƙin zaɓin Abba ba. Na amince na ce mishi. Daga haka ya ci gaba da min nasiha da saka min albarka waɗanda san bana fahimtar me ma yake cewa. Domin Allah ya sani al'amarin maza ni gaba ɗaya tsoro yake bani. Ta ƙarasa magana jikinta a sanye. Ke ba komai fa, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Ba duka maza ne mugaye ba. Kawai dai ki tsaye da zuciyarki guri ɗaya ki ci gaba da addu'a. Ni ma zan taya ki. In Allah ya da ba za ki taɓa yin da na sani ba. Haka Nawara ta sake ɗaukar lokaci tana yi mata nasiha, tana ba ta shawarwari masu kyau. Daga bisani suka yi sallama. Ko da suka yi sallama ta jima zaune a wajen, har sai da shayin da aka kawo mata ya huce. Tana shirin tashi ta wuce wajen darasinta na gaba, ta ji sauka wata murya mai cike da kwarjini a kunnuwanta, ya yi mata sallama. Kafin ta amsa kuma ya ja kujerar da ke fuskantar ta ya zauna. Ta ɗaga kai da niyyar ganin mai ƙarfin halin zama a inda take, tun ma kafin ta amsa sallamarsa ko ta yi mishi umarnin zama. Amma wani ikon Allah, idanunta na faɗa cikin nashi, sai ta ƙame kamar mutum mutumi. Kallo ɗaya ne ta yi masa, amma sai ta ji zuciyarta na wani irin lugudan daka, kamar wacce ta yi arba da abin da ta jima tana bulayin nema. A zaune take, amma sai take jin kamar wani jiri-jiri ne yake neman kifar da ita. Lokaci ɗaya wani sanyi-sanyi da ta rasa na menene ko kuma daga ina sanyin yake zuwa ya lulluɓe gaban jikinta gaba ɗaya. Da kyar ta iya janye idanunta daga fuskarsa ta sunkuya da kanta ƙasa. Haka kawai ta samu kanta da haɗe yatsun hannunta guri ɗaya, tana ɗan matsawa kamar wacce aka umarta. A karo na biyu ya sake buɗe bakinsa ya mata sallama da muryarsa mai ɗauke da kwarjini, irin ta ƙasaitattun mazaje. A sace ta sake ɗago ƙwayoyin idanunta ta kalle shi a fakaice. Ba za a sanya shi a sahun maza masu masifaffun kyau ba, amma yana da wani irin cikar zati da kwarjini na musamman.
Ga wata irin kamala da ke bayyana nutsuwarsa a fili, da ganinsa irin matasan ne da ilimin boko da addini ya gama ratsa jikinsu. A shekaru ko ya haura 30 to ba zai wuce da biyu ba. Ta rasa dalilin da ya sa ko da ta buɗe baki da niyyar ta amsa mishi sallama, sai ta samu harshenta da lanƙwasa murya. Amsa ta sai ta fita a sanyaye kuma a tausashe. Lallausan murmushi ya fara sakar mata. Kafin ya buɗe baki kai tsaye ya fara kora mata cikakken bayanin wane ne shi, ba tare da wani kwana-kwana ba ko ɓata lokaci. Sunana Dr. Nasir Muhammad Dabo. Ki yi haƙuri da dirar kai tsaye da na miki a gabanki ba tare da neman izinin zuwa ba. Zuciyata ce, ta kasa ci gaba da jimirin haƙurin da ta ɗauki tsawon shekaru tana yi wajen dakon jiran lokacin da za ta samu tsayayyar dama a kanki. Allah dai ya sa ban takura ki ba mani. Irin yadda ya yanke sunan nata a yangance, kuma ya kira ta da wani irin salo mai rikitar da zuciyar mai saurare, ba ƙaramin tsima ta yi ba. A kunyace ta ƙara sunkuya da kanta ƙasa, kamar an sa su fagilu an manne mata baki, sam ta kasa amsa tambayar shi. Lura da yanayin da ta shiga ya sa ya ƙara sakar mata murmushi a karo na biyu. Ya ci gaba da cewa ina roƙon alfarma kafin a ce min na takura. A taimaka a ɗan bani lokaci a fara fahimtar halaye da ɗabi'una. Daga nan ne zaki yanke wa kanki shawarar tafiya za ta yiwu ko ba za ta yiwu ba. Ni dai Allah ya sani, na daɗe ina da kuma matsananciyar ƙauna da soyayya ki a zuciyata. Ina ganin kuma lokaci yayi da zan ɗaukaka soyayya nan zuwa mataki na gaba. Daga ɓoyewa zuwa bayyana ga wacce zuciyata ke tsananin ƙauna da muradin kasancewa tare da ita. A kowane lokaci kuwa. Ko ya kika ce mani? Kalamai yake daki-daki, cike da nutsuwa da kamun kai. Ta kuma rasa dalilin da ya sa nutsuwar da ya wajen furta kalaman nasa masu bayyana abin da ke zuciyarsa kai tsaye suke taka muhimmiyar rawa gurin samar mata da nutsuwa na musamman a tare da shi. A wannan karan ta kasa ɗagowa ta kalle shi, sai da ta ɗauki wasu lokuta cikin shiru kamar ba za ta amsa ba. Shi dai ya ƙure ta da kallo yana karanta yanayinta. A bazata sai kawai ya ga ta saki wani ƙayataccen murmushi. Bai san lokacin da wata nauyi ajiyar zuciya ta ƙwace masa ba, domin wannan murmushin da ta yi kaɗai ya isa ya gamsar da shi amincewa da yake nema a gurinta ya samu rabi, kuma yana da tabbacin rabin ma insha Allah ba zai gagara samuwa ba. Har sannan idanunta na ƙasa, ta buɗe baki a tausashe ta fara magana ba tare da tana kallon fuskarsa ba. Bayan abin da ya faru da ni a baya, sanadiyar yaudarar saurayin da zuciyata ta gama amincewa da shi 100%, na ɗaukar kaina alƙawarin duk sa'ad da wani saurayi ya zo min, mijin aure zan riƙe shi ba saurayi ba. Don haka idan baka shirya ba don Allah kar ka nemi ɓata min lokaci, domin ba ni da wannan lokacin. Na shirya, na rantse da Allah a shirye nake. Ko yanzu kika ce kina buƙata a turo da komai da komai zuwa sati mai zuwa a ɗaura aure, ni ba ni da matsala. Ya amsa da matsananciyar murna a fuskarsa, bakinsa na ɗan rawa-rawa, wanda ke bayyana zumuɗin da ke zuciyarsa. Bai jira cewa ta bai ƙara da cewa kin san darare nawa na kwashe ina da Allah ya nuna mana ranar da zan samu damar fuskantar ki, in bayyana miki asirin zuciyata. A wannan lokacin ma bata amsa masa ba, domin har ga Allah kalaman soyayya daga bakin namiji ya daɗe da sanewa daga zuciyarta. Ta ji fiye da haka a bakin Muhsin. Daga ƙarshe ta tsinci mummunan sakamakon da ko a mugun mafarki bata taɓa tsammani ba. Ya ta kan wani tsautsayi ko ganganci ne zai sa ta sake yarda da daɗin bakin maza. Ko shi wannan likitan dan ya biyo ta hannun abanta ne, kuma daga yanayinsa kaɗai ya tabbatar mata da yana da haiba da kwarjini da ko babu soyayyarsa a zuciyarta za ta iya rayuwa aure da shi. Da wannan dalili ko yasa bata gama abin da zai sa ta ɓata kanta lokaci wajen sauraron kalaman soyayyarsa da take da tabbacin kaso 90 cikin 100 cike suke da ƙarairayi. Ka san abin da ya faru da ni a baya. A taƙaice ma kai ne ka gyara ɓarnar da wani ɗan uwanka namiji ya min. Na kuma ɗauki hakan a matsayin mummunan ƙadara da babu bawan da ya isa ya tsallake ta. Sannan tunda ba mu muka halarci kanmu ba, ba lalle ne mu tsara kanmu abin da zai faru a rayuwarmu na farin ciki ko akasinsa ba. Me zai sa mu dinga yawaita tunanin abin da ya wuce, wanda ba mu muka ƙaddara faruwarsa a rayuwarmu ba?
To ai kai kenan da ka yarda da ƙaddara kuma ka yarda cewa Allah shi ke yin komai. Ai wasu kuskure kaɗan sai ya zama abin kyara, ƙyama, a dinga tozarta ka akan wannan kuskure da kowa ma bai fi ƙarfin ya iya faruwa da shi ba. Kai, to Allah dai ya sa mu gane, Allah kuma ya raba mu da mummunan ƙaddara. Allah sarki Munira, dama haka ne, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. To sai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.